Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ka ce kana da tambaya, Muhammad Gwani, bismillah.
Algabata malam, wanda ya mafarkin Annabi Shu'aib, Annabi Yusufa.
Mafarkin Annabi Yusufa gurungun ɗuma kenan, baba uban tafiya. Ai alhamdulillah, duk wanda ya mafarki Annabi Yusufa, kamar yadda Muhammad ibn Sirina ya kawo a cikin Tafsir Alam nashi a shafi na 33, abinda yake cewa duk wanda ya mafarki Annabi Yusufa, lalle Allah maɗaukin sarki zai sa a jarrabe shi da zalunci daga ɓangaren maƙiya ko a ce ‘yan uwa, kuma za a yi mai wauta a watan ɓangaren makusanta za su yi masa wauta, kuma za a jarrabe shi da ainihin jifa da wata mummunar kalma kamar a ce ya yi zina. Kuma lalle manyan sarakuna da manya-manyan maƙiya za su gurfana gaban shi su ƙasƙantar da kansu a gare shi. Kuma duk wanda ya mafarki Annabi Yusuf zai iya fassara mafarki in Allah ya yarda kamar rayuwar shi ta ƙare. Wallahu a'lam.